Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na wato ƙanzon kurege ba. Muna ɗauke da rahotanni da suka fito daga sassa daban-daban na faɗin duniya da suka kama da Najeriya, Isra'ila da kuma wasu sassa na duniya da labarai suke fitowa da zafi-zafinsu. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an kashe mutum sama da 50 a wani ƙauyen jihar Filato daga wato Najeriya. Sannan kuma a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin wato Hamas da kuma Isra'ila. Firaministan wato Isra'ila Netanyahu ya yi alkawarin ƙara tsananta yaƙi wato a Gaza. Har ila yau kuma wato shugaban Hamas ya ce suna fafata ƙazamin yaƙin da ba su taɓa gani ba wato a tarihin rayuwarsu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An kashe kusan sama da mutane 70 a wani ƙauyen jihar Plateau daga Najeriya. An kashe mutum aƙalla 76 a wani hari da aka kai cikin jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya. Mai magana da yawun gwamnatin jihar wato Gen Bere ya shaidawa wato manema labarai faruwar lamarin. Ya ce gwamnan jihar wato Caleb Mutfwang ya bayar da umarnin kama waɗanda suka kai harin domin su fuskanci wato hukunci. Gwamnan ya kuma shawarci jama'a da su kwantar da hankali tare da sanar da hukumomin tsaro duk wani abu da ba su gamsu da shi ba. Ƙananan hukumomin da hare-haren suka shafa sun haɗa da Bokkos da kuma Barkin Ladi da ke jihar ta Filato a Najeriya. Sai dai rahotannin da suke fitowa wato shine cewa alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu na iya ƙaruwa, kasancewar hukumomin tsaro da haɗin gwiwar 'yan sa kai da kuma mafarauta da suka bazama a cikin daji na ci gaba da gano ƙarin wasu wato gawarwakin. Wani tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Filato wato Bala Fwangje, wanda ya fito daga yankin da lamarin ya faru, ya shaidawa BBC cewa sabon farmakin yana da ban tsoro, duba da cewa ba Barkin Ladi ko Bokkos ne kaɗai ke fuskantar barazana ba, inda ya ce har da wasu ƙauyuka da ke faɗin jihar. Hukumomi sun ce kawo yanzu ba a san waɗanda suka kai sabon harin ba da kuma musabbabin yin hakan. A baya dai jihar Filato ta fuskanci rikice-rikice masu alaƙa da ƙabilanci da kuma tsakanin manoma da makiyaya. A ci gaba da wato rahoto kan wato yaƙin da ke ɓarkewa tsakanin Isra'ila da kuma Gaza. Firaministan wato Isra'ila Netanyahu ya yi alkawarin ƙara tsananta yaƙi a Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi alkawarin cewa zai ƙara tsananta yaƙi kan Hamas cikin kwanaki masu zuwa. Ya faɗa wa mambobin wato jam'iyyarsa cewa ya kai ziyara Gaza a ranar Litinin da safe, kuma aikin sojojin ƙasar a can bai kusa ƙarewa ba. Kalamansa na zuwa ne kwanaki bayan da sakataren harkokin wajen Amurka ya buƙaci Isra'ila ta sassauta hare-hare da take kaiwa wato Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gaza ƙarƙashin ikon Hamas ta bayyana a ranar Litinin cewa an kashe wasu Falasɗinawa 20,674 a ci gaba da lugudan wuta da Isra'ila ke yi. Ta ce yawancin waɗanda al'amarin ya rutsa da su mata ne da kuma ƙananan yara. An kashe wasu 1,200 yawanci fararen hula lokacin da mayaƙan Hamas suka ƙaddamar da hari a faɗin iyakar Isra'ila a ranar 7 ga watan wato Oktoba. Kusan 240 aka yi garkuwa da su zuwa wato Gaza. Isra'ila ta ce har yanzu akwai sauran mutum 132 waɗanda Hamas ke riƙe da su. Wato Prime Minister Netanyahu ya ci alwashin tarwatsa wato Hamas da kuma mayar da mutanen da ke hannunta zuwa gida. Shi ma dai wato shugaban Hamas ya ce suna fafata ƙazamin yaƙi da ba su taɓa ganin irinsa ba. Shugaban Hamas a zirin Gaza, Yahya Sinwar, a wani jawabinsa na farko a bainar jama'a da ya gabatar tun lokacin da Hamas ta kai wa wato Isra'ila hari a.
Ranar 7 ga watan Oktoba, ya ce ƙungiyarsa na gwabza mummunan faɗan da bata taɓa wato yin irinsa ba. Cikin wata wasiƙa da ya aike wa sassa ko kuma sashen da ke kula da harkokin siyasa na ƙungiyar, Yahya Sinwar ya yi bayani dalla-dalla akan yaƙin da Hamas ke yi da Isra'ila a Gaza, inda ya ce yanzu Hamas ta yanke shawarar shiga wato yaƙin sunkuru ko sari ko sari ka noƙe. Wato masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun ce Yahya Sinwar ya rubuta wannan wasiƙar ne domin ya tabbatar wa duniya cewa yana raye. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.